Yawan ta'allaka duniya, siyasa dace dariya, ran da ka hau ayi jiniya, in kwa ka faɗi fa babu marina, in ka sake ka yi zautuwa.
Samu rashi duniya ta yi juyi shine halin rayuwa. Ƙauna ko ba ta gizo, taro shine dandazo, sanyi mai haife hazo, in wataran zuciyarka ta haska, ran wataran sai damuwa. Samu rashi duniya ta yi juyi shine halin rayuwa.
Eniola, calm down.
Calm down? What if I ruin everything? Auntie Amina is coming. Just pass the beef and dawadawa cubes. No, Hassan! With Mr. Chef, it's a two-finger crush.
Eniola, you've got this.
Sannu Mama, Sannu Baba.
Haba Hassan, why do you look so lean?
With Mr. Chef, a simple crush turns meals into culture and moments into memories.
This is a true taste of home.
And culture.
Mr. Chef, taste home, taste culture.
Ni ba ƙaramin yaro ba ne, ke ma kin sani.
Gaskiya ne. Amma na ga kaman kai da wuya.
To me zai hana ba za ki faɗa mishi ba?
Kaga haka? Ni dai na ɗau alƙawari. Zan yi wa Muhammadu biyayya fiye da yadda Bilkisu ta yi mishi. Amma in har zai amince da soyayya ta.
Zai karɓa mana.
To, na yi ta nuna mishi alaman ina son shi, na yi ta nuna mishi alaman ina son shi, amma har yanzu bai gane ba. So ni na fi son kaman ko kai za ka taimako na ka ɗan je ka gaya mishi.
Babu damuwa, Karima, zan faɗa mishi. Kuma ba da daɗewa ba.
Lokaci kamar nan da yaushe?
Nan da shekara ɗaya.
Muhammad, murya nake ji kamar muryar mace.
Muryar mace?
Eh.
Mace kuma?
Iye.
Mama, waya nake ba.
Waya?
Eh.
Da wa kake waya?
Da Mustapha ne ba nake ba.
Muhammad, Allah ya shirya.
Kin ga abin da kika jago? Kin ga irin abin ta ko? Yanzu inda a ce ta gan fa me ya ki nan? Zauna ki zauna. Yanzu Bilkisu, ki duba Allah, ki duba manzon Allah. Kar ki samu cikin masifa. Kar ki manta abin da ya faru baya. Ki ba matan aure ba ne aka sani a sayar. Mama ta dingi zariya na wulaƙanta. Yanzu kuma kina matan aure, in aka kama ni, idan aka ganki a nan, in ya Bilkisu.
Muhammad, ni fa yanzu fa na samu gurin zama fa a cikin gidan nan.
Kin ga me?
Na samu gurin zama a cikin gidan nan.
Samu rashi duniya ta yi juyi shine halin rayuwa. Ƙauna ko ba ta gizo, taro shine dandazo,
Wa alaikum assalam. Sannu da zuwa.
Sannu mama. Sannu. Lafiya lau.
Tun ɗazu muke ta jiran ka. Aisha gashi ta gama duk komai da komai, kai ake ta jira shiru.
To, na gode Aisha, irin wannan karramawa. Na gode, Allah bar so da ƙauna ko?
Bara na barku.
To.
Sannu da zuwa.
Sannu.
Yawa.
A gaskiya ya kamata likita ya sallame ni in bar wannan asibitin. Ko da yake dai gara tsayawa a asibitin nan, don ko a hanya ba na so Allah ya haɗa ni da Bilkisu. A gaskiya imani a rayuwa shine mafita. Duk wanda bai da imani to rayuwarsa ya halaka. Rayuwa, rayuwa, rayuwa sai da imani. Allah ka ba mu imani a rayuwarmu.
Ta ban san kana yi ba wallahi, sai na ga bakin ka a ƙasa sannan zan san cewa ka iya tsaki. Ina son gaya maka ma, kamar yadda na gaya maka a baya cewa wannan abincin ba ni ne ba. Umma ce ta yi don ka zo ka ci, amma kai baka isa maka girki ka ci ba wallahi.
To me in ke kika dafa? Me na ɓoyewa in ke kika dafa? Me abun ɓoyewa?
Ta kai baka isa ɓoye maka ba. Ai kai baka cika namijin da zan girki ka ci ba. Wallahi sai dai wata ta yi maka girki ba dai ni ba.
Ke na ga kina maganganun da kike ya ishe ni. Bari zan fito filin gaya miki ba maganan auren ki na zo yi ba. Baccin mama ta matsa in zo in taimaka in aure ki kar ki rasa miji. Me zan yi da irin ki ba ki a cikin kalan matan da nake nema.
An ce daga makaho ga ido ya ce da waris ya san da ba zai samu ba ne. Kuma kai ina so in gaya maka, kai baka cika namiji da zan tsaya in saurare ka ba. Da ba dan kai dan uwana ba ne wallahi baka isa ka zo gaba na ka ce zaka gaya min magana ba. Kai get kaman sauran tuwo wallahi.
Ke bari in gaya miki, ni ma baccin ƴan uwantakan kuma nan gidanmu ne, dole in yi tunƙaho da shi. Dole in zo.
Bara miƙe, dan abin da nake da shi a cikin gida yafi wanda zan zauna in yi a nan wajen.
Kana bani ina sha.
Ka san wani abu, Muhammad? Gaskiya na yi matuƙar mamaki yadda Karima ta nuna min so babu wani matsala.
Ah, wallahi tallahi. Amma kana son Karimatu kuwa?
Ka ji wani magana. Ina son ta mana. Ai Karima ta cancanci a so ta. Kaga Karima tana da ɗabi'u masu kyau. Kuma ga ta kyakkyawar mace. Ko ba haka ba?
Shi kake son ta?
A to.
To gaskiya ka dace. Dama ni ne kai.
Allah kun?
Wallahi.
Kai, abokina, bari kan tashi in tafi. Kada ƙara saka.
Zauna. Jiya na shiga cikin wani hukuba da asiri na ya tonu da ko kai na zo gaya wannan magana, wallahi tallahi ba zan fita gurin ka.
Ban gane ba.
Ai wallahi ba za gane. Ina zaune a ɗaki ina kwance. Kawai sai ga Bilkisu kwatsam ta faɗo min cikin ɗaki.
Matar auren?
Matar aure.
To ina jin ka aka ƙare. Yanzu ina Bilkisu take, tana ina?
Kai, tana ina? Ni mahaukaci ne? Me amfani ilimi? Aiki da shi. Ba ma nan ba. Kawai muna cikin, na ce mata tafi ta ce ba ta tafi ba, muna cikin maganar nan kawai sai ga baba. Ita ma ta faɗo cikin ɗakin kwatsam.
Allah ya kyauta. To ita ko Bilkisu lokacin tana ina?
Muna jin tafiyan ta.
Sai ta ɓoye bayan labule.
Bayan labule?
Wallahi labule asirin mai ɗaki. Ka inna lillahi.
To ya haƙare.
To Bilkisu ta tafi ita ta gurin zama. Ta ce mata ba zai yi ba, ni ba mahaukaci ba ne, ni ba daƙiƙin da zan ije matan aure ba ne a gidan ba. Ta manta masifar baya da ta sani. Ban san me sai gani ba suka sake ni, yanzu ta karuwa wancan ba aure an kama ni, yanzu da aure kuma ta zo kuma sai me za a yi? Haka na gaya mata, ne amfani da hankali na da tunanina da kalamai na, duk abin da zan gaya ma Bilkisu in gaya mata shi ne fa ne amfani da shi. Bilkisu ta tafi.
Gaskiya Allah ya taimake ka, abokina.
Mugun taimako.
Wallahi da ka biye ta, da ka ce kanka cikin masifa.
Babba halaka babba. Abokina, barin gaya ma kai.
Amma kuma ni na maki. Yanzu a ce duk irin san da kake wa Bilkisu kuma ka kore ta tafi. Aka yi baka mata ba.
Kai da kenan.
Kai, malam, yanzu ni zan tashi zan tafi. An jima za mu haɗu Allah ya kai.
Kai kenan in ka zo ka ce wani zaka tafi, zaka tafi, sai muna cikin gida ka ce wani.
Bilkisu.
Na'am baba.
Ashe baki da hankali na sani ba? Baki da tunani? Ina karatun da kika yi yake? Wai shin amfanin ilimi ba aiki da shi ba? To ke ban ga amfanin karatun ki. Gaba ɗaya ban ga amfanin ilimin da kika yi. Wai a ce yaron nan Sagir, bayan kin san halin da yake ciki, kai ke kika jefa shi cikin wannan halin da yake ciki. Ba don Allah ya kiyaye ya tsare ba, da wannan yaro da ina ganin sai dai mu ci mu rasa shi kawai.
Kai haƙuri baba.
Ba batun yin haƙuri ba ne, ba batun ka yi haƙuri baba ba ne. Wai shin menene ma ya hana ki je ki duba shi?
Eh, wai yau da wanne niyan je in duba shi.
To bari ki ji in gaya miki Bilkisu. Kar ki kuskura ki wuce yau ki je ki duba shi. Kar in fita in dawo gidan in samu ki je ki duba yaron nan ba. Kina ji na ko?
Na ji baba.
Duk abin da kike ki bari ki je ki duba shi a asibiti. In har na zo na ji baki je ba, to Bilkisu ranki zai ɓaci. Tashi ba. Ka ga yarinya da rashin hankali, rashin tunani. Ki jefa yaron cikin wani irin mummunan al'amari amma ki ce ki kasa zuwa ki duba shi a asibiti.
Uwar gida sarautar mata. To wai in tambaye ki ma, wai da kika ɗauki Bilki kika kai ta ya aka yi ne?
Ai baka sani ba, Bilki muka tashi tiryan tiryan muka je na kai ta. Sai ta dage ta cije a ƙofar gida, wai ita ba za ta shiga gida ba.
To.
Nayi nayi ta ce ba za ta shiga ba.
To, kin ga ranar naka sai naka kenan fa. Ai wannan aikin zumuncin shine zumuncin da kika yi.
Ai ni inda za a fita tawa ma a ƙyale ta ta tafi duk inda za ta tafi.
Ha ba da Allah. Wannan aka ƙyale ta ta tafi inda za ta mun bata zumuncin kenan, za a bi ta naka ne?
Da aka shiga ciki ya aka yi?
Ai ba kai baka sani ba, wannan mahaifiyar ta Farida.
Na'am.
Ba kunya ba tsoro, wai akan a gabana wai take tambayanta. Bilkisu, kin ko ci abinci kuwa? Na ga dukkin wani iri ne, kin yamutsi. Na ce to ni dai fa ba mu taho ba sai da na bata shayi da biredi ta ci ta ƙoshi, ba ta da yunwa, sannan muka taho. Wai shayin ƙauye ma har wani shayi ne?
Allah sa bana nan. Baki ban shayin ba. Ki bakin ƙoƙarin ki ki bata, sannan kuma ki je a raina maki. Wallahi da ina gwanda bata ƙara ba.
To da ta faɗa mata maganan ya tsiro ne a jikinta? Ko ya tsiro?
Ita bata sha ba, ta ɗauka ta bata, ni bata ban ba, ta bata sannan ta yi mata wulaƙanci. Kai, ina inda ina gurin ba za ta yi.
Mai gida, kai ma dama ka san in na sha tun kai ne kai ke bani.
Gaskiya ne.
Ka bani ban sha ba, na ɗauka na bata kuma ban yi gwaninta ba.
Ka ga dai wannan magana ta ji baki da ka ji mu share su ko mu dai Allah ya ba mu ladan zumunci.
Siyasa dace dariya, ran da ka hau ayi jiniya, in kwa ka faɗi fa babu maraina in ka saki.
Ya jiki?
Da sauƙi. Na yi mamakin ganin ki a asibiti da kika zo duba ni.
Me abin mamaki?
Wannan ya nuna cewa kin yi ladama akan mummunan aika-aikan da kika aikata.
Lallai ma, taɓi. Kana tunanin zan taɓa nadamar akan abin da na aikata? To ka sani ko a jikina kuma ko tunaninka ba na yi.
Ashe baki da imani? Ya kamata a ce ki tausaya min.
Ka sani na maka haka ne ba don komai ba, don ka san ai soyayya ba dole ba ce.
To amma idan har ba kya so na, me yasa kika zo kika duba ni a asibiti?
Umarnin ma'aifina ne ya sa dole in zo asibiti, ko da ban ce maka ya jiki ba. Saboda haka, ka ga tafiyata.
Mako na gaba a shirin.
Kar ka ƙara gaya min wannan magana. Menene amfanin karatun da kai da ba za ka samu kyawawan lafazi da za ka gaya min wani yarin ka shawo kanta ba? Ƙanwanka ce ba. Ƙanwanka.
Baba, ni na so da an bari na gama bautan ƙasa na ne kawai.
Ba bautan ƙasa ba, in ka ga dama ka je kai bautan dutse. Ka ji ko? Ka je kai bautan dutse ba bautan ƙasa ba. Ka san irin gwagwarmayar da na sha akan wannan al'amarin? Arziki na binka amma tsiya na hana ka?
Ka yi haƙuri.
Kama kanka, ka cuci kanka.
Ka yi haƙuri.
Kama kanka ne. Cuci kanka.
Ka yi haƙuri.
Ka cuci kanka.
Yanzu haka sai mu tafi kenan ko?
Labo, me wannan?
Ban gane me wannan ba.
Na ga ban ga wani abin kirki ba ne ai. Eh?
Hajiya, kar fa ki manta, wuni ne ba kwana ba. Ha ba, sai ka ce wannan ne farko. Eh, ke fa kin sani mun saba harkar nan.
Wato wuni ne ba kwana ba, shi yasa zaka ba da wannan kuɗi da ba su kai sun kawo ba. To amma yanzu saboda Allah kai kana son gobe ta yi maka kyau har yarinyar nan ta zo ta ƙara bin ka.
Ni ko nake so.
Shine zaka ban wannan wulaƙantaccen kuɗin? To bari in gaya maka, ba zai yiwu ba. Gaskiya ba zai yiwu ba. In dai kana son gobe ta yi maka kyau, to wallahi sai dai ka ƙaro. In kuma ba za ka ƙaro ba to na ji yadda za a yi.
Hajiya.
Yawan ta'allaka duniya, siyasa dace dariya, ran da ka hau ayi jiniya, in kwa ka faɗi fa babu murna, in ka sake ka yi zautuwa.
Samu rashi duniya ta yi juyi shine halin rayuwa. Ƙauna ko ba ta gizo, taro shine dandazo, sanyi mai haife hazo, in wataran zuciyarka ta haska, ran wataran sai damuwa. Samu rashi duniya ta yi juyi shine halin rayuwa.